Tsohuwar soyayya kashi na shida. Rubutawa Azizat Hamza, karantawa ma Azizat Hamza. Aliya, a girl, a woman. Abubuwa da yawa sun faru a tsakanin shekaru 3 da zuwan Hamma Sa'id gidanmu. Hamma Sa'id ya zamo tamkar wani ɓangare na jikina wanda idan babu shi ba zan rayu ba. A gidanmu na koma daga Aliyan Jiji zuwa Aliyan Sa'id. Ba ni da ɗan uwa ko ƙawa da na shaƙu da su sama da Hamma Sa'id. Sana da muke kusan kai ɗaya ita ce kaɗai ƙawata ta kusa da ni bayan Hamma. Mukan je ya koya mana karatu domin Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa. Daga ƙauye ya zo amma ya ɗara mutane da yawa da suka yi karatu a birni. Wata rana ina shekara 10 muna ɗakin Hamma yana koya mana karatu, da ke ni da Sana ajinmu ɗaya ne, duk da kuwa ta girme ni. Abin da Hamma ke koya mana na riga na gane tuntuni, shi yasa ya maida hankalinsa kan Sana domin ita ma ta gane. Cewa yayi na koma gefe na dinga practicing wasu lissafi da ya bani. Ina cikin yi na hango shi da Sana suna dariya. Hamma yakan yi raha da barkwanci lokacin koya mana karatu, musamman darasi na maths. A ƙarancin shekaruna sai na ji wani kishi ya mamaye ni. Na ji ba abin da nake ji sai haushin Sana. Ji nake za ta ƙwace min Hamma Sa'id ne. Na taso da sauri na zo na ture Sana. Sana ta kalle ni. Aliya, ba na son tsokala, kin ga muna karatu. Ki daina zuwa karatu wajen Hamma. Hamma na ne ni kaɗai. Ban san maganar da na yi a ranar magana ce da ta ƙunshi abubuwa da yawa ba. Ba ranar ne muka fara karatu a wajen Hamma tare ba, kusan shekara 2 kenan. Aliya, ba yayarki ba ce? Sa'id ya ɗan daka min tsawa. Ta tashi ta tafi, bata iya komai ba dama. Sana ta fusata ta tashi ta fita. Sai da na zauna ya kalle ni ya ce, tun da kin kore ta ke ma tafiya za ki yi, an gama karatun yau ɗin. Na yi na yi da shi amma ya ƙi kula ni, ya ce sai dai na je na ba wa Sana haƙuri. Cikin fushi na kwashi littattafai na na tafi. Maimakon na tafi gida sai na wuce gadin na je na zauna ina wasa. Kusan awa 1:30 ina cikin wasa sai ga jini ya biyo ƙafata. Na tsorata da ganin jinin sai na fashe da kuka. Dan na ɗauka ciwo na ji a cinyata, duk da kuwa ba wai ina jin zafi ba ne. Ban je cikin gida ba domin na kai kukana wa Amma ko wa Jiji wanda na san tabbas tana kicin tana haɗa mana abincin dare. Ban je wajen Sana ba wanda ba mu jima da yin faɗa ba. Ban je wajen Hajiya ba wanda take so na, take son surutu na. Sai na wuce wajen Hamma Sa'id wanda na san ina fushi da shi amma kuma shi kaɗai zan nuna wa ciwo na. Hamma Sa'id yana zaune yana karatun wani littafi na faɗo ɗakinsa. Ɗaki ne da kafin zuwan Hamma 'ya'yan Jiji ke kwana, amma kuma tun zuwansa ɗakin ya juye ya koma nashi, yayin da Jiji da Papa ke amfani da ɗaya ɗakin. Ina kuka na fara ɗaga skirt ɗina, ina nuna masa pant ɗina da ya jiƙe da jini. Hamma jini, Hamma ciwo na ji. A shekarunsa 15 ba zan ce ga takamaiman inda ya samu ilimi game da jinin haila ba, amma bayan ya duba sai ya gane ba ciwo ba ne. Abin da ya fara ce min shine ki daina kuka, ba ciwo ba ne. To menene? Na tambaya cike da wasu tambayoyin a cikin ƙwaƙwalwata. Bari mu je wajen Jiji, akwai wani mayafi da yake rufuwa da shi sai ya ɗauko ya ɗaura mini ya ce mu je wajen Jiji. Idan na yi tafiya jini na zai ƙare. Hamma bai ce komai ba sai ya tsuguna, ni kuma na hau bayan shi. Ta ƙofar kicin muka shiga inda muka tarar da Jiji tana yin farfesun kaza. Yana dire ni Jiji ta hau shi da faɗa. Lamiɗo, ba na hana ka goyon Aliya ba, kai baka jin magana ko? Bai ce komai ba saboda shi dama ba mai yawan magana ba ne, balle kuma duk lokacin da babba ke magana to za ka ga Hamma Sa'id ya yi shiru idonsa a ƙasa. Jini, jini a jikina, ki zo ki min wanka. Jini kuma? A wannan shekaru babu irin gurɓacewar zamani inda ake yawan fyaɗe musamman har a cikin yara safa. Jiji bata kawo wannan a ranta ba sai dai ta tsammanta ciwo na ji. Ta kama hannuna muka bar kicin ɗin. A wannan rana Jiji ta zaunar da ni ta min bayani game da jinin haila cikin ɗan iliminta na gargajiyanci. Ni dai a lokacin ko kashi 10 ban ɗauka ba cikin kashi 100 na abubuwan da ta faɗa min. Sai ma ƙara dulmiyar da ni da ta yi, musamman yadda ta yi ta jajanta min wai na girma, ta dinga karanto min farillai da mustahabban mu'amala da Hamma Sa'id, wanda jin su kawai nake amma yadda suke shiga haka suke fita ta ɗaya kunnen.
Abu da mai surutu babu wanda bai san labarin jinina ba. Sati 3 kenan Baba baya gida, ranar da ya dawo tare suka dawo da abokin shi Alhaji Wamako, wanda ya zamo tamkar babana. Duk lokacin da ya zo gidanmu sai ya taho min da tsaraba, sannan ko da suna mitin ne to Baban Lagos kamar yadda nake kiran shi, zai ɗauke ni a cinyarsa ko kuma ya bar ni na yi ta wasa a wajen. Baban Lagos, na fara jini, abin da na faɗa kenan lokacin da ya ɗauke ni bayan na masa oyoyo. Babana da shi Alhaji Wamako suka tsaya kallon kallo. Baba ya ce, "Aliya, shekarunki nawa?" Na ɗan ɓata fuska na ce, "Baba, har ka manta ba na yi birthday ba ranan?" Na ɗan ɗaga murya na ce, "I am 10 years 7 months old." Shekaruna 10 da wata 7. Haka na zauna na ba su labarin jini na tiryan tiryan tun daga faɗanmu da Sana har zuwa yadda na ga jinin. Alhaji Wamako ya ce, "Masha Allah, ashe ɗiyata ta zama 'yan mata, sai a fara haɗa kayan gado kawai." Baba ya ce, "Wannan ɗin Allah ya kai mu lokacin." Alhaji Wamako ya ce, "'Yata ai sai ɗana, wagga kyau da kwanya ai sai gidana." A wannan lokacin ya min tambayan da na yi da na sanin ba da amsarta. "Za ki auri ɗana ko Aliya?" Ta ya zai min wannan tambaya a wannan lokaci? Ta ya zai sa na yanke wa kaina hukunci bisa abin da ban da ilimi a kai? Na gyaɗa kaina alamar eh ba tare da na san me tambayar ke nufi ba. Abin da ban sani ba shine wannan amsa tun daga wannan lokaci ta ɗaure ni gaba ɗaya, ta hana ni sakat, ta hana ni samun abin da zuciyana ke so. Al'amari na gidajen masu kuɗi sai addu'a. Na fara al'ada da ƙarancin shekaru amma ba ni da wani ilimi mai inganci a kansa. Amma ta was busy da harkokin kasuwancinta. Ta sadaukar da ragamar tarbiyyata wajen Jiji. Jiji tana iya ƙoƙarinta a kaina, amma ita kuma ba ta da wani ilimi mai zurfi. Yawancin bayananta sun fi kama da gargajiyanci. Hajiya na ta shirye-shiryen bikin 'yarta Falmata, a je nan a je can duk dan ana so a yi bikin da duniya za ta shaida. Baba harkokinsa ba sa bari ma ya zauna a gida na cikakken sati 2 ba tare da ya yi tafiya ba. Mukan je makarantar allo, daga baya ni da Sana muka watsar. Aka ɗauko mana malami yana zuwa yana koya mana karatu. Kuɗin gidanmu ya sa malamin baya iya aiwatar da abin da ya kamata. Ba zai iya mana tsawa ko ya bulale mu ba. Mun iya, ba mu iya ba, a haka dai ake ta tafiyar. Wata rana ma ya zo mu ki fitowa. Hamma yana koya min Ƙur'ani wasu lokutan saboda tun kafin ya zo ya yi sauka ta tartil. Hakanan tun farkon zuwansa Baffa Manu ya kai shi wata makaranta yana hadda yana karatu. Na tafka kwaɓa da yawa farkon balagata musamman saboda ƙarancin shekaruna da kuma rashin fahimtar abin. Babban kwaɓar da na fara tafkawa shine sallah cikin jini. Jiji ta ce min ba a sallah idan ana al'ada, amma ni kam ina yi wani lokaci. Wani lokaci ma sai na tada sallar sai in tuna maganar Jiji, amma sai na dake na ce ai Hamma ya ce ba kyau a bar sallah. A wata na 3 da fara jinina, wata rana ina ɗakin Hamma muna karatu, saboda ko da baya koya min karatun makaranta, haka za ka ga mun samu littafin labarai na Turanci muna karantawa. Sai aka kira sallah. Akwai masallaci a ƙofar gidanmu, don haka sai Hamma ya fita. Idan akwai babban abin da zan shaidi Hamma da shi a iya tarihin rayuwarmu tare, to sallah ne. Yayyena su Bukar da Aliyu ba su damu da sallah ba a wannan shekaru na ƙuruciyarsu. Banda kiɗa da kallo da zuwa fati ba abin da suka fi bawa amana. Bayan Hamma ya tafi, na ci gaba da karanta labarin saboda na ji daɗinsa. Can na tuna inda idan Hamma ya dawo ya tadda ban yi sallah ba zai min faɗa. Sai na tashi na je banɗakin su na yi alwala, duk da kuwa na san ina cikin jini. Na zo na tada sallah ina raka'an ƙarshe Hamma ya shigo. "Aliya, sallan me kike yi?" Na yi gyaran murya. "Ki katse sallan nan." Ban katse ba sai dai na yi ta dungure-dungure na ƙarasa a gurguje. Dama sallar tawaya aka ƙare, don ma Hamma na ƙoƙarin gyara min. "Wa ya ce miki ana sallah idan ana al'ada? Ba ka ce wanda baya sallah ɗan wuta ba ne?" Sai da ya sa na zauna kusa da shi sannan ya fara min bayani, bayanin da ya shige ni farat ɗaya saboda Hamma na ke min su. Tambayoyi kam ya sha su, wasu ya amsa, wasu ya ce bai sani ba amma zai tambaya. Tambaya ta ƙarshe da na masa shine, "Hamma, wai in ji Jiji idan ka taɓa ni zan yi ciki, da gaske ne?" Sai da na shekara 1 da fara al'ada kafin Sana ta fara.
Da ke tun lokacin da na fara ana cewa na girma, sai abin ya shige ni, sai na dinga tsokalar ta, ai na riga ta girma. Wata rana da na ishe ta sai ta ce, ai nonona sun fi naki. Ranar na wuni gaban madubi ina duba kaina, ina ganin 'yan ƙananun nonona wanda na san tabbas ba su kai na Sana girma ba.